A malam, gargajiya kenan. Eh, ai malam, karka yadda me ka samu gidanku ana yi, tunda babanka ba annabi ba ne ba. Duk abin da ka gani in addini ne, ka tsaya akwai dalili akai ko ba dalili. Nana Fatima ne akan cewa ya ce ki yi, ta ce babana. Ta dace ko bata dace ba? Ita babanta ya kai ya ce ta yi, amma kai babanka bai kai ba. Shi addini ana yin sa ne bisa ilimi, ba ana yin sa ba ne daga na gani. Qalu wajadana aba ana laha abidin, suka ce mun samu iyayenmu ne suna wannan bautan. Kala sai ya ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace wallahi da ku da iyayenku nan duka akan bata kuke. Yace wallahi ba daidai ba ne. Qalu sai suka ce aji itana bil haqi am anta min al-la'ibin. Suka ce Ibrahim, wannan maganan da gaske kake yi ko da wasa? Ka san in ka faɗi magana da ake kallon baka isa ka faɗa ba, za a irin to a ji me kake cewa ne? Eh, wasa ne ko da gaske ne? Kalu suka ce a ji ita na bil haƙi, wai ka zo mana da maganan gaskiya ne, da gaske kake yi, am anta min al-la'ibin, ko wasa? Kala sai ya ce musu bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun. Yace Ubangijinku da ya halicce ku, wanda shi ya cancanta ku kadaita shi da bauta, shine ubangijin sammai da kasai, alladhi fatarahunna, wanda ya kage halittansu. Wa ana ala zalikum min shahidin, ni kuma ina cikin shaidu da suka tabbatar da cewa Ubangijinku Allah ne, waɗannan ba abin bauta ba ne. Watallahi, ya ce kuma na rantse da Allah, la'aki danna asnamakum, zan shirya gadar zare mu waɗannan gumaka, ba da an tuwallo mudbirin, duk lokacin da baku nan da ku sha mamaki. Malamai suka ce a ransa ya faɗi haka, ya ce wallahi sai na ga bayansu.
Allahu Akbar.
An fita ne za a yi wani gangami na wannan bautan gumakan. Ana tafiya, ana tafiya, har da shi a tafiyar. Fa nazara nazaratan fi nujum.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Sai ya daga kai ya dan kalli sama, ya dan yayi dai, ya ce ban da lafiya ne. Ashe zai je wancan aikin. Suna tafiya sai ya juya. In ya je samu gunki sai ya ce mishi ya ga abinci an ajiye alata a kuluniya, ba za ku ci ba. Kasan kowa da akwai language da ake magana da shi. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Yayi gutsu gutsu da su, sai ya bar babban, ya ce ko sa dawo zuwa gare shi su ɗauki izina. Lokacin da suka dawo, ƙalu sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye wannan ɗanyen aikin ma'allolinmu? Akwai wani zindiki da yake da'awar kowa Allah ne, kowa Allah ne, wani mai tara gashi a kan sannan. Akwai yan uwa da suka tafi domin tattaunawa da shi, wai bayi da lafiya ne. Kai da kake cewa kai ma Allah ne, ana ma waƙa kai ma ana cewa kai ma Allah ne, kuma baka da lafiya, mujrimi, wai bayi da lafiya. To ka ce mutumin da ya kai wannan matakin zai iya tasarrufi da komai, to bai zai iya tasarrufi da jinya ba? Ai kana jin sun shigo sai ka cire jinyan, sai ka ajiye a gefe, sai a yi muƙabala.
Shikenan.
Masa gira haka ne. Ai abin da ya faɗa, akwai matakin da za ka kai duk abin da Allah zai yi za ka yi. Ɗan shaye-shaye.
Ba da lada. Allah ya ja kwana.
Ka san da yawa mulhidan nan, da yawansu 'yan duniya ne. Eh, da yawa 'yan duniya ne. Wata rana Hamana an yi baƙi, yana so su gana da Fir'auna. San Fir'auna sai ya fito, sai ya ce ina can ina ta ɗan ƙera waɗansu ne. Hamana ya ce labai haddani.
Allahu Akbar.
To shi Hamana kan ai da shi ake shirya dillin.
Wai kuma yana gaya mishi wai yana kera wa'yansu ne, ya ce yan labai haddani. E duka dube su irin su Samiri, duk 'yan duniya ne. Fir'auna gogaggen ɗan duniya ne, Hamana ɗan duniya ne. Dukka bibiyi irin waɗannan mujurmai, wallahi tantirai ne in gaya maka. Tantirai ne. Ni dai ban ga dalilin aƙidata, abun da yake aƙidata ita nake tafiya a kai, a ce wai a tattauna da ni kuma in ce yana shirya. To ban shirya ba dama nake bin aƙidar? Me na shiri a ciki? Wani abu ne da ka yadda da shi, ka ƙudurce shi, kake bauta ma Allah da shi, kuma a zo za a yi magana kai ka ce sai ka shirya? A shirya ma baka shirya ma yin aƙidar ba kenan. Jama'a mun fahimta? Ƙalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wannan ɗanyen aikin wa ababen bautanmu? Suka ce lalle ya zama azzalimi. Ƙalu sai waɗanda suka ji Annabi Ibrahim na magana akan gumakan suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana su kansu, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Kalu sai suka ce fa'atu bihi ala a'yunin nasi, suka ce saboda a mai adalci a zo da shi gaban mutane ya amsa tambaya, in hukunci ne ma a hukunta shi, kar a ce an zalunci shi. Fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu aka ce mishi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim kai ne kai wannan danyen aikin ma ababen bautanmu? Kala sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ya ce wannan babban da shi ba a sara shi ba shi ne ya sara su. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su su muku bayani. Eh mana. Eh, in mutum wawa ne haka ake mishi. Kaga ai ya ba su amsar da za su gano su wawaye ne. Ta yi suka ce eh lallai ba sa magana. Eh, laqad alimta ma haula yantiqun. To ƙarshe sai suka yanke shawara, aka yi mitin, aka yi duk abin da za a yi tattaunawa, ya kamata a ɗauki mataki akan Ibrahim. Wannan al'amari idan an bar shi zai girma. To tauhidi kuma dama a sake take, dama ita ba a mata get, eh ita ba a tare ta. To shine amsar da suka bayar, sai Allah ya ce
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce fama kana jawaba ƙaumihi, amsar mutanensa, martaninsu bai kasance ba illa an ƙalu, sai kawai cewa da suka yi harriquhu uqtuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku ƙone shi. Kawai iya matakin da aka ɗauka ɗayan biyu, ko a ƙona shi da ransa ko a kashe shi. Wannan abin da manyan gari suka ƙarrara kenan, babu mataki na uku.